Saki na daga cikin shari'ar musulunci, kuma saki na daga cikin shari'ar annabawa. Da haka auren zobe da Kiristoci suka kirkiro biɗa ce, cewa in aka yi aure an riga an yi, babu rabuwa, akwai saki. Na musulmi kuma saki ya kai za a iya yin saki. Saki wata hanya ce daga cikin hanyoyin da kan kai ga a dawo a zauna lafiya daga baya, ko kuma a rabu cikin mutunci, kamar da za mu zo mu tattauna insha Allah. Haka wani hadisi da ake karantawa cewa abghadul halali ila Allah at-talaq, wai halal mai saka Allah ke fushi ita ce saki, ta wannan hadisi bai inganta ba, saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kanshi ya taɓa sakin matar shi Hafsa. Ya sake ta, ta yi fushi, ta kwashe ta tafi gidansu. Tana kan hanya sai ainihin mala'ika Jibril ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Ka saki Hafsa?" Ya ce, "Eh." Allah ya ce ka dawo da ita, fa innaha sawwamatun qawwamatun, tana yawan azumi, tana yawan sallah, don haka Allah ya ce kai haƙuri da ita. Dan haka in yanayi ya kama ana yin saki, jama'a. An fahimta, jama'a? Sannan saki a hannun namiji yake. Idan ya sake ta, in ya ce ya dawo da ita, suka daidaita, kai ubanta ka haƙura, ke uwarta ki haƙura, kai uban shi ka haƙura, wasu su dawo su zauna, kar ku hana su. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimaka.